Shekarunmu Ɗaya, babi na 48. Bismillahirrahmanirrahim. Ka daina kiran sunan matar aure. Idan kana ganin za ka ci ma iyayenmu fuska da ita kanta Ahyan ɗin a gaban jama'a, sai Allah ya nuna ikonsa. Dama can baka dace da ita ba. Shishshigi ne kawai irin na zuciyarka da take son zuciyar da ta jima da saka soyayyar wani a ranta. Kana nufin Ahyan matarka ce yanzu? Ƙwarai da gaske, cewar Dr. Darma cikin tabbatarwa. Yana ɗage kafaɗa ya ce, gargaɗina da kai na ƙarshe, ko a hanya kar ka sake ka nuna ka taɓa sanin matata. Kayan lefenka na ciki, ko tsinke bata taɓa ba. Idan ka shirya, na wuce ciki na miƙo maka kayanka. Rintsa ido Abdallah Mashi yayi yana dafa kansa da ke sarawa yana furta, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai, haka Allah ya tsara. Amma ina so ka yi haƙuri ka bani izinin magana da ita. Har ga Allah ban san me ya shiga kaina ba har na aikata haka. Iya abin da na sani, jiya da yamma kawai na dinga zancenta da cewa zan zo wajenta. Amma Amina ta dinga min faɗa da cewa na ba su kunya, na maida su ƙananun mutane. Na ce a kan me? Shi ne ta ƙara fusata ta ce, na je har gidan su yarinya ana gobe ɗaurin aure, na ce na fasa aurenta bayan an gama magana. Yanzu haka mahaifina baya amsa gaisuwata dalilin hakan. Damuwar hakan ya sa na zube, sai dai kawai na ganni a asibiti. To da na farko shine na zo nan. Ashe ma har an ɗaura auren da kai. Ba zan yi takara da hukuncin Allah ba. A baya dama na yi zaton kuna son juna da Ahyan. Akwai wasu dalilai da ya saka ba ku auri juna ba. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya bani wacce ta fi ta. Ba ƙaramin tausayinsa Dr. Darma ya ji ba. Ya san so akwai zafi da ciwo. Balle ga fushin iyaye, ransa ya bashi tabbas akwai wata a ƙasa. A take Umma ta faɗo masa a rai. A hankali ya matso ya dafa kafaɗarsa ya ce, ka yi haƙuri, zan zo da ita ku yi magana ta minti 3, kuma a gabana. Sannan na ji daɗin yadda ka ɗauki ƙaddara. Hakan ya nuna kai mutum ne na ƙwarai. Zan kuma yi ƙoƙarin fahimtar da iyayenmu abin da ya faru, saboda kar su ƙullace ka. Magana ta ƙarshe shi ne, tabbas ina son Ahyan tun kafin ka ganta ka ce kana son ta. Kuma a baya duk cikin masu cewa suna son ta, babu wanda na yi kishi kamar ka. Amma babu damuwa, komai ya wuce. Muna yi maka fatan Allah ya baka mace ta gari. Kansa kawai Abdallah ya gyaɗa masa bai ce komai ba. Shi kuma ya juya ya shiga ciki. A daidai lokacin Asma'u ta zo za ta wuce ciki da yunifom na Islamiyya a jikinta. Har za ta wuce, ta lura da shi. A hankali ta rusuna ta gaida shi. Ya yi mata murmushi yana amsawa. Ita kuma ta wuce ciki duk da tana jin zafin abin da ya yi ma yayarta na fasa aurenta. Mami na tsaye tsakar gidan tana shawaran ko dai ta saka hijab ta leƙa ta ga abin da ke faruwa. Ba dai wani abu marar kyau ya faru ba. Ta san halin Nura da baƙar zuciya. Kar abu marar kyau ya faru. Gashi babu kowa, yaran duk suna Islamiyya, manyan sun fita. Tana wannan tunanin ya shigo. Sai dai ta lura da fuskarsa ba kamar ɗazun da ya fita cikin fushi take ba. A take ita ma ta ɗaura fuska. Mami, Ahyan fa? Ban sani ba. Isasshe. Shi ne ina maka magana ka sanya kai ka fita saboda ban isa ba ko? Ba fa haka ba ne Mami, don Allah ki yi haƙuri. Ashe Abdallan ba shi da laifi wallahi. Yana so ya nemi gafaranta ne, ya ma haƙura. Sai ka je tana ciki, ka sanar mata. Idan kuma ba ta muradin zuwa, kar ka sake kai mata tilas. Komai kai baka bi a hankali? Daga ta maka magana shine zaka wani hayayyaƙo da faɗa har da su tsaki? A haka za ku zauna kana mata haka daga abu kaɗan? To wallahi ka kiyaye ni, aure ya wuce wasa. Kuma rayuwar gaba ɗaya 'yar haƙuri ce. Tun da ka fita, na fahimci bata ji daɗi ba. Sai ta wuce ɗaki. Za ta yiwu ma kuka take yi. Duk ranar da ka kuma makamancin hakan, wallahi zan baka mamaki.
Ya yi ƙasa da kai murya a sanyaye ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah. Allah ya huci zuciyarki. Insha Allah zan kiyaye." Shiru ta yi, sai dai ta ji sanyin kalamansa. Ta san dama idan ya yi ba daidai ba aka tsawatar masa yana ɗauka. Tana ganin ya shiga cikin falon sai ma ta zauna kan kujera a nan tsakar gidan. Duk faɗan da Mami ke masa Ahyan na laɓe ta bakin window ɗin bedroom ɗin tana ji. Sai da ta ji yana ba da haƙuri sannan ta je ta zauna gefen gado, ta yi shiru fuska a tsuke. Ta ji sanyi da kuma ƙaunar Mami a ranta. Ta tabbatar ta yi dacen suruka, wacce da wuya a samu kamar ta a yanzu. Tabbas ta ji zafin abin da ya yi mata. Sai dai duk da Mami ta masa hakan, ita ma sai ya gane kurensa. Tana wannan tunanin ta ji ƙamshin turarensa, sai ta ƙi kallon bakin ƙofar. Tsayuwar kusan sakan 50 ya yi yana ta kallonta. Kafin ya yi sallama a tausashe yana ida ƙarasowa gefenta ya zauna. Ya riƙo hannayenta. Ta fisge cikin masifa ta ce, "Ka tashi ka je, meye ka zo ka yi min a nan? Tsakin za ka kuma yi ko wata tsawar za ka kuma yi min?" "Duk ba wannan ba Ahyan. Na ji na ɗauki laifina. A yi haƙuri." "Haba Gimbiya kuma sarauniyar mata. Ni fa ɗan gatanki ne. To miye na yin fushi da bestinki kuma mai martabanki? Na ji haushi ne da kuma kishi. Please ki min uzuri kin ji? In kuma wani punishment za a bani zan yi, in dai za ki haƙura." Ta turo baki ta ce, "Ba tsallen kwaɗo za ka yi ba?" Sai kuma ya yi murmushi ya suɓuce mata. Ya ja karan hancinta yana faɗin, "Duk zan yi, in dai a kanki ne. Kin ga, Mami ma ta mun faɗa akan ban kyauta ba. Shikenan na haƙura. Yauwa bestie ta, yanzu ki saka hijab mu je za ku yi magana da Abdallah. Ni dai gaskiya ba zan ɓata kwalliyata da saka hijab ba, bros." Ta yi maganar cikin shagwaɓa tana kwantowa a jikinsa. Kamar yana jira ya rungume ta. Murya can ƙasa ya ce, "Ba na so ya kalle min ke." "To ba a gabanka ba ne? Ko ma miye zai faɗa min, ni dai sai dai a gabanka." "Na ji, yanzu ina alƙawarinmu na jiya?" Ya faɗa yana sinsinar gefen wuyanta da fuskarta. Yana goga mata sajensa. Ta lumshe ido tana jin tsigar jikinta na tashi. "Ni dai na karya alƙawarin. Ka cika ni mu je yana jira." Bakinta da nashi da ya haɗe yana sumbata ya saka Ahyan yin shiru. Tana so ta zame jikinta daga nasa amma ya ƙi bata damar hakan. Ganin idan ta ƙyale sa zai iya cire mata riga, gashi a ɗakin Mami ne suke. Ya saka ta fara yi masa cakulkuli. Ya yi saurin janye bakinsa daga cikin nata yana murmushi. Ta matsa, ya cafko ta yana faɗin, "Baki ma isa ba, sai kin bani na yi kissing naki yadda nake so. Please, ɗakin Mami fa muke, don Allah ka cika ni." Yana murmushi ya cika ta. Ta yi wuf ta sauko daga saman gadon, ta nufi gaban mirror. Riƙe da ɗankwalinta ta fara gyarawa, saboda ya kwance ɗaurin ɗazu. Shi kuwa miƙewa tsaye yayi ya gyara T-shirt tasa fara da ta tattare, ya nufi gaban wardrobe ya buɗe ta tsakiya inda a nan ya lura da kayanta suke. Hijab ƙarama milk ya ɗauko saboda ya lura mayafan nata ƙananu ne. Matar aure ba za ta iya saka su ba. "Waɗannan hijaban naki sai dai ki ba ma autar mama su ko? Gaskiya bros, ka gama da ni da kake haɗa ni da yarinyar nan. Ina son abuna. Ko cikin gida na saka, ita ma tana da nata. Amma ƙari ai bai ƙin daɗi ko madam?" Ya ƙare maganar yana isowa bayanta ya warware hijab ɗin. "Ni Allah bana so sai mayafi." Matse ta a jikinsa yayi ya ce, "Kin san Allah? Idan kina min haka, za mu fasa zuwa wajen nasa mu kama wata hirai. Mayafin naki ƙananu ne, ba zan yadda ki yafa su ki fita ba. Yana kuma daga wajen gate. Insha Allah za mu je ki zaɓi manya irin colours ɗin da kike so." Ya faɗa yana juyowa da ita gabansa ya fara saka mata hijab ɗin. Sai dai ta ƙi yadda ta kalle sa.
Sallamar Mami suka ji sau biyu. Ahyan ta amsa tana matsawa daga gabansa. A daidai lokacin ta shigo tana cewa, "Wai ba mutum ka bari a waje ba, har ya aiko ka zo zai wuce?" Na tsaya ta saka hijab ne. Bestie, mu je. Ya faɗa yana yin gaba. Ahyan ta ce, "Sai na dawo, Mami." Da to ta amsa tana kallon saman bed ɗinta ta girgiza kanta. Ko bata gani ba, dama ta san Nura ba zai rasa fitina ba. Fatanta, Allah ya sa Ahyan ɗin za ta iya ma fitinar tasa. Suna fitowa tsakar gidan ya riƙe hannunta guda, ya ɗalli lips nata. Ni ma Allah sai na rama. Kin san wani abu, bestie? Mm. Idan Abdallah ɗin ya tafi sai mu je ɗakina ko? Ta yi shiru. Kin ji? To bros, ba kai ba ne sai ka. Sai kuma ta yi shiru. Ina jin ki, ki ida mana. Jiya fa na yi kewarki Ahyan, kuma yau da safe baki zo kika gaishe ni ba. Sai dai aka turo min text kawai. Ni dai ba zan bi ka ba. Don Allah ka fahimce ni. Ina jin kunya, kuma a dinga lura. Bai ce komai ba saboda fitowarsu ƙofar gida. Nutsuwarta ta daidaita ta yi masa sallama. Yana tsaye a gabansu ya ba su baya. Juyowa ya yi ya kalle su ya saki ɗan murmushi mai ciwo. Saboda ya san ya yi rashi babba. Ba ƙaramin kyau da dacewa da juna ya ga sun yi masa ba. A hankali ya amsa sallamarta. Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Ina wuni?" Lafiya ƙalau. Ina mai baki haƙuri da abin da ya faru, Ahyan. Ba yin kaina ba ne. Ina kuma yi muku fatan alkhairi. Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Suka amsa da amin. A taƙaice ya koma yi mata bayanin da ya yi ma Dr. Darma ɗazu. Kafin ya ci gaba da cewa, batun lefe, idan har kun amince, wallahi na bar miki har abada. Sannan ina neman wata alfarma a gare ku. Ɗan ɗaura fuska Dr. Darma ya yi ya ce, sai dai ka yi haƙuri, amma gaskiya ba za ta amshi lefenka ba. Alfarmar kuma muna jin ka. Ya ƙare maganar a daidai lokacin da Ahyan ke mintsininsa, saboda har yanzu yana riƙe da hannunta. Kamar za ta shige jikinsa haka suke a tsaye. Idan ba damuwa, ina so ku yi min hanya a bani Asma'u. Zan ci gaba da zuwa wajenta sannu a hankali har zuwa wani lokaci idan tana so na, za a iya bani ita. Idan ba ta so kuma, zan haƙura. Haƙiƙa Ahyan, iyayenku na ƙwarai ne. Duk mutum na ƙwarai zai so haɗa zuri'arsa da ku. Dr. Darma na murmushi ya ce, kar ka damu, ka bar komai hannuna. Zuwa jibi insha Allah yadda muka yi da su Abba zan neme ka. Sai dai fa Asma'u yarinya ce, ko shekara 16 bata ida cikawa ba. Yanzu tana last term SS2. Kar ka damu, ga dai contact nawa, doctor. Ba musu ya basa wayarsa ya saka nambar nasa. Ya yi musu sallama ya tafi. Su kuma suka wuce ciki. Suna shigowa cikin gidan Ahyan ta ce, ni dai bros, ban goyi bayan a bashi Asma'u ba. Ta yi ƙaranta kuma ya mata girma. Bestie kenan. Shi al'amarin aure babu ruwansa da wannan. Za ka ma iya auren wacce ka haifi kamar ta. Kuma ko da za a yi auren sai ta yi SSCE. Kin ga time ɗin kusan shekararta 17 ko? Kuma tana da girman jiki ba irin jikinku guda da ita ba. Nan gaba ƙilan yayarki za a dinga. Shiru yayi yana dariya saboda buge masa baki da ta yi ta murɗe masa kunne. Ya riƙe ta gefen flowers suna dariya. A daidai lokacin motar Daddy ta shigo cikin gate ɗin gidan. Da sauri Ahyan ta cika sa ta wuce cikin gidan tana masa gwalo. Da yamma, suna zaune su uku, Abba da Daddy da Dr. Darma. Yana musu bayanin komai da ke tafe da Abdallah. Sun tausaya masa sosai. Sai dai Abba ya ce gaskiya ba zai yi saurin amincewa ya fara zuwa wajen Asma'u ba. A zo a maimaita 'yar gidan jiya ba fata ake ba. Sai dai za su ci gaba da addu'ar zaɓin alkhairi. Kuma idan da gaske yake.
Mahaifinsa zai zo sai su yi magana. Da to Dr. Darma ya amsa, saboda ya san gaskiya iyayen nasu suka faɗa. To masu sauraro, bari mu dakata.